Aisha a birni, kuma Dela a ƙauye. Da ka sake ka auri Aisha ta birni, ka nuna mana kai cikakken mayaudari ne, kuma mahaifina da yake niyyar baka amana da ba za a baka ba. Sa'a ka ɗaya da ka tsallake ka kafe akan ta ƙauye shine cin sa'arka.
To in ke ce Dela, ina zoben da na baki?
Gashi. Ga kuma faratan da nake sama a birni.
To ina mahaifinki na nan ƙauye?
Wannan manaja ne na wani kamfanin. Mahaifina ne ya ɗauko shi don ya yi wannan aikin.
Hakika ni ba mahaifinta ba ne, kuma ka cancanci yabo. Don haka za mu iya cewa an baka ita.
To ya aka haka ta faru?
Tun daga lokacin da kai hatsari, ka yadda wallet ɗinka, na duba na ga ID card ɗinka, na tabbatar kai yaron mahaifina ne, na ji kuma ina son ka. Na kai ma har gidanku, na tarar da wannan mafaɗaciyar babarka. Allah ya ji ƙanta, na ji labarin ta rasu. Tunda sannan na ji ina son ka.
To duk me yasa kike mun wasa da hankali, in ganki a birni in ganki a nan?
Wannan hanyar da kake gani da ma'aikata, mahaifina ne ya sa ma'aikatan nan idan ka zo wucewa kar a bakka. Wannan hanyar za ta kawo ka nan ƙauyen a minti 30. Wannan da zagayen da kake yi sai kai awa 2. Kaga awa 1.5 ya ishe ni na shirya ne komai.
Sai yasa kike riga ni zuwa nan in na baro birni?
Tabbas.
Abba, na'am.
Alhaji.
Hakika ka ci duk jarabawan da nema, kuma ka cancanci yabo. Na jaraba ka duk kana shan.
Allahu akbar.
Don haka, ba tare da wani ɓata lokaci ba, na mallaka maka wannan yarinya Aisha. Kuma duk abubuwan da suka faru, kada ka ɗauka an yi ne don a musguna maka. An yi ne duk don a jaraba ka. Kuma ka ci wannan jarabawa. Hajiya, me za ki ce?
Ni dai Abba, abin da zan ce, ka yafe ni abin da muka yi maka.
Ba komai.
Na san zai ɓata maka rai, to amma ka yi haƙuri.
Ba komai, Hajiya.
Wannan mun yi shi ne saboda mu san irin wanda za mu ba wa 'yarmu.
Alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya sanya alheri.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Mu je.
Ɗan dunawa ba na tsoron wuta bare barkono.
Dunawa ba na tsoron wuta bare barkono. Gani a fili yanzu ni zan fara, waƙa tsantsa yanzu ni zan tsara, in tattayar da komatar ta in raira. Akan mu matasa har da ma 'yan yara. Na sha wahala kun yi san min shaida, sharri zamba sai na zaɓi ibada, an bani wuya don kawai in zubda. Damar da nake da ita jalle ce can. An cazan kai, an saka ni na dama, har wasu wasi an saka ni husuma, to daga ƙarshe nan fa ne na yi azama. Na tsallake duk tarkunan da ku kuka samin.
Ka goda Allah tun da dai kai nasara, yayi ma baiwa hikima da basira, ka tsallake duk tarkunan da na tsara. Na yi ma jinjina da babu irinta. In har raina ya kwazo zai ɓaci, dan ƴar yunwa sai in ƙyala abinci, can a dare ma ba ni ma yin bacci. Sai da tunaninka ne nake jin ƙoshi. Ɗan kyakkyawa mai farar fuska fes, ya yi ado ya sa farar riga tas, da ya yi dariya ga haƙora rera. Wagga ɗabi'a ni tana burge ni.
Kai ‘yan yara ai idan kun duba, ban yi nufin waƙa a wanga biki ba, nai addu'a domin kwani ne baba. Ya Allah ba ku lafiya da zama lau.
Ni hajiya ma ya kamata in tofa, albarkacin baki gami da in tafa, wanga biki domin yana da madafa. Duk mai ƙaunar mu sai ya miƙe tafa.
Kai, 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 kai,
Haɗe kan mu kar a yi mana zamba.
Rabba haɗe kansu kar a yi musu zamba kai.
Rabba haɗe kan mu kar a yi mana zamba.